Bismillahirrahmanirrahim. Mutunci na kashi na 22. Me ya same ki kike wannan rawar jikin haka? Jita ba za ta yi ɓoye mata komai ba akan ɗanta ba. Ko ba komai ita mace ce za ta fahimci halin da take ciki. Hajiya, Latif ne yake son ya raping ɗina, shi ne na yanke shi da kwalba na gudu. Waro ido Hajiya ta yi, me? Shi ne kika yanka shi da kwalba? Dama me amfanin ki idan ba za ki biya wa ɗana buƙatar shi ba? Me amfanin kuɗin da nake baki? Dama ina kyautata miki ne domin ki ringa riƙe mishi zafi. Wallahi idan ya mutu sai na kashe ki a gidan nan, a nan wurin, ko kuma in binne ki da rai. Da gudu ta wuce part ɗin Latif ɗin. Amal jikinta ne ya fara bari, da gudu ta je wurin baba mai gadi tana ba shi haƙuri ya taimaka ya buɗe mata ƙofa ta gudu. Bayani ta mishi cikin tashin hankali. Da sauri ya buɗe mata ya ce, ta, kada ki tsaya sai kin isa gida. Da wani irin gudu ta bar gidan. Gudu take akan hanya tana jujjuya baya dan kada Hajiya ta biyo ta. Takalman ta zuba, ga hijabinta a yage, daidai wurin da za ta yi kwanan da zai sada ta da bakin titi. Ta ji ta yi karo da mota wanda bata ƙara sanin inda take ba. Mutane suka taru a wurin, wasu na cewa a kawo ruwa, wasu kuma suna ƙoƙarin ɗaga ta. Oh God, me kuma na aikata ne ni Bill? Fita daga mota yana ƙarasowa wurin, hankalin mutane ya dawo kan shi. Kowa ta sai yake ya ga sun gaisa. Young billionaire Bill ne, dole a so gaisawa da shi. Bodyguard ɗin shi ne ya zo yana ture mutane su matsa. Yana zuwa ya ga yadda take kwance ƙasa, kanta ya samu rauni. Hannu ya ɗaga ya ce, a ɗauke ta sa ta mota. Guard ɗin ne ya ɗauke ta cik a hannun shi sannan suka tafi mota. Kwanta da ita a baya, Bill shiga gaba ya shi ma direba a gaba. Sai kuma guard ɗin shi da ita a baya. Special hospital suka je, a take likitoci suka yi kansa aka karɓe ta. Aka shigar da ita ɗakin marasa lafiya. Zama ya cikin motar shi ya dafe kanshi. Waya ya ɗauka ya latsa wasu lambobi yake cewa a ɗaga meeting zuwa gobe. A jiya zuciya ya ɗau gorar ruwa ya sha. Sai suka kai 30 minutes kafin wani doctor ya ce aiwa wanda ya kawo ta magana. Bill ne ya je office ɗin suka gaisa ya ce yarinyar ta farfaɗo amma ta samu rauni kaɗan a fuskarta sai kuma ƙafarta da ya bugu. Kallon doctor yake sai da ya gama bayani ya sauke numfashi ya ce bayan wannan babu wani abu? Babu komai. Ok, zan iya ganin ta yanzu domin ina son na tafi gaskiya. Yallaɓai, bai dace ka tafi ka bar ta ba, ya kamata ka zauna domin za mu sallame ta ba da jimawa ba. Dan tunda ta farfaɗo take cewa za ta tafi gida. Haƙuri muka bata kafin ta zauna. Bill tuna ya da shi fa yanzu abu kaɗan zai iya ɓata mishi suna, ya kamata ya zauna domin kare mutuncin shi. Babu damuwa, shine abin da ya faɗa. Jagora aka yi mishi har ya isa ɗakin. Tana bacci cikin kwanciyar hankali. Kallonta ya a zuciyar shi ce wannan tana da taɓin hankali duk yadda aka yi. Kallon yadda jikinta yake da datti jiya ta ba shi haushi. Wannan ƙazama ce wallahi. Wayar shi ya ɗaga, ganin mommy na kiran shi yasa ya ɗaga kamar zai yi kuka. Hello Amina. Ya dai? Na ga a TV yanzu ake cewa ka buge wata. Mamaki, mutane akwai gulma. Wallahi yanzu babu dama a yi abu sai ya fara karaɗe media. Ammi, ba wani accident sosai ba ne ba domin yanzu ma ta samu sauƙi, kawai dai muna jiran a sallame ta ne anjima. Ka tabbata? Eh Ammi. Katse wayar tai tana jin sanyi a ranta. Ba ta son abin da zai taɓa mata yaro ko kaɗan. Allah ne sa mata son Nabil a cikin zuciyarta. Bill kam kasa zama ya a cikin ɗakin da yana mugun ƙyanƙyami. A tsaye yake yana safa da marwa a cikin ɗakin, hannun shi a riƙe ta baya. A hankali ta fara salati yana buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi. Ganin mutum a tsaye ya juya bayan shi sa ta ce, dole da annabi ka ƙyale ni, kada ka yi min fyaɗe, ka taimaka min. Jin abin da take faɗa yasa ya juyo yana kallon ta. Firgita ganin fuskar shi, da sauri ta dira akan gadon, ƙafarta ya tsami amma ta daure ta riƙe gwiwanta tana kuka. Ta riƙe gwiwa tana gudu. Ke dama na faɗa wannan yarinya tana da taɓin hankali, da gani tana da alaƙa da hauka. Tsayawa ta cik jin muryar shi, da sauri ta juyo idanunta sun ƙara girma. Amma Sadauki, kai ne ka zo? Ko idona ne yake min gizo? Waye Sadauki kuma? Ganin ta fara fita hayyacin da yasa ya fara matso ta da ƙarfi. Ta riƙe ƙofa tana danna a jikinta akai tana kallon shi a tsorace. Relax, babu abin da zan miki, kin ji ko? Ko ma ki kwanta, Allah ya baki lafiya. Ido kawai ta zuba mishi tana kallon yadda yake magana. Wannan ba Hamma Sadauki ba ne domin Sadauki baya yanga idan zai yi magana. Amma ta yaya za ta yadda da ba Sadauki din ba ne ba? Gashi kuma masa iri ɗaya ne. Hannunta tana ji ya riko da ƙarfi ta fusge tana ƙara waro idanunta tana kallon shi. A mugun tsorace ƙara riko ta ƙara lallaɓa ta kafin ta kai mishi duka. Yi haƙuri kin ji ko? Ko ma ki kwanta. Yau ya albarka, an jima zan kawo miki alawa, kina so ba? Gyaɗa kai ce, bakinta ya bushe ya fari. Fuskarta ya yi fayau. A hankali ta kwanta akan bed ɗin ta kasa ɗauki idanunta akan shi. Zama ya gefen ta ya ce, rufe idanunki. Rufewa ta ya ce, yi bacci, an jima zan kawo miki sweet. Gyaɗa kai kawai ta yi, ciro kuɗi a aljihun shi ajiye a gefenta. Idan kin tashi ki ɗauka kuɗin nan sai ki siya alawa da shi, kin ji ko? Gyaɗa kai ta kuma yi. Tashi ya fara tafiya ganin kamar ta yi bacci, bin bayan shi da idanunta wanda suke a buɗe kar da su. Sai da ya fita ɗakin ta tashi akan bed ɗin ta zauna, ƙafar ta yana.
Ƙasa take cewa, me yake faruwa? Sadauki sau biyu, ɗaya a ƙauye ɗaya a birni. Yana fita ya rufe ƙofar, shafa ƙirjin shi sannan ya hamdala. Allah ya taimake ni bata duka ba. Allah ya taimake ni bata duka. Allah sarki, yarinya kyakkyawa amma Allah ya ɗaura mata ciwon hauka. To Allah ya bata lafiya. Ofis ɗin doctor ya je sallame shi kafin ya ce, doctor, a kula da ita dan na lura kamar mahaukaciya ce. Dariya kawai doctor ya, za a kula da ita insha Allah. Fita ya ɗaga hannu, guard nashi ya buɗe mishi mota ya shiga. Shi ma ya shiga baya, direba ya zo suka ɗau hanya. Yallaɓai, ya jikin nata? Da sauƙi insha Allah za ta samu sauƙi, sai dai akwai kawai tana da ciwon hauka ne wallahi na tausaya yarinyar, ga ta ƙarama ga ciwon hauka. Ko ba ta kama da mahaukata ba, cewar direban. Ni ma na yi mamaki wallahi, cewar Bill wanda ya ɗauki jarida ya mai da hankalin shi a kai. To me yake nufi kenan? Ya tunanin ita ɗin mahaukaciya ce? Durowa ta daga kan bed ɗin ta ɗauki kuɗin da ya bata don ta san zai mata amfani. Fita ta daga cikin ɗakin, idanunta yana bin ko ina na cikin asibitin. So take ta ƙara haɗuwa da shi ko da sau ɗaya ne. Da doctor ta ci karo ya ce, a wannan ba patient ɗinmu bace ba wacce aka kawo ɗazun? Gaishe shi ta yi amsa. Ƙasa da durƙusa ta ce, ina neman taimako a wurinka. Ba komai, tashi mu je ciki, Allah ya sa zan iya. Bish ta fara ya baya suka shiga cikin ofis ɗin shi. Zama ya a kujerar ya nuna mata wuri ya ce, bismillah zauna. A hankali ta zauna tana kallon shi. Ina sauraron ki, a sunanki? Suna na Amal mai baƙar ƙaddara. Subhanallah, kina musulma, bai kamata ki wannan furucin ba yar uwa. Ya kamata ki gode wa Allah duk yadda kika tsinci kanki. Duk baƙin ƙaddarar ki to wani yafi naki muni. Share hawaye ta ce, dole ka faɗa min wane ne ya kawo ni asibitin nan, me sunan shi? Murmushi ya ce, shi ne taimakon da kike so na miki? Eh, ta faɗa tana kallon shi. Wanda ya kaki kuma shi ne ya buge ki, sunan shi Mr. Bibi. Mr. Bibi, ta maimaita. Ya ce yes, wato billionaire Bill. Matashin mai kuɗi kenan wanda yake tashi kuma yake da farin jini da ɗaukaka a idon mutane. Yana da taimakon al'umma ga kuma tausayi. Jin yayi shiru yasa ta ce, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Tashi ce za ta tafi ya ce, ga maganin ki. Ba ta yi ta karɓa ta yi godiya sannan ta wuce. Tafiya take ita kaɗai tana maimaita sunan Mr. Bibi. Ya zama dole ta nemi information a kan shi. Taxi ta shiga ta mishi kwatance inda zai kai ta. Sai da ya kai ta har bakin ƙofa kafin ta zaro 1,000 a cikin kuɗin da ya bata ta biya kuɗin taxi ɗin da shi. Jikinta a mace ta shiga gidan, bakinta ɗauke da sallama. Amrish ta hango sun zauna da Zan a cikin gida sun yi tagumi. Ganin ta yasa Amrish ta tashi da sauri tana tambayar ta me ya same ta a fuska. Kallon Amrish take ta kasa magana. Adamal, me ya same ki don Allah? Rungume Amrish ta din ta fashe da wani irin dan marayan kuka. Amrish da hankalinta ya tashi sai lallashin ta take. Ganin ba za ta shiru ba yasa ta rungume ta sosai, ita ma ta fara kuka. Zain ganin suna kuka shi ma ya zo ya tsaya a gefen sa yana kuka. Dawowar shi kenan daga masallaci ta rasu rungume juna suna kuka. Jiya kamar zai faɗi dan yadda ƙirjin shi ke bugawa. Daurewa ya dogara da sandar shi da ke hannun shi ya ƙaraso wurin su. Kukan me kuke yi ne? Sakin juna suka jin muryar shi da tsawa ya ce, ba tambaye ku nake ba, kukan me kuke yi? Kun sa yaro a gaba kuna kuka, shi ma gashi har kun sa ya fara. Me ya faru? Amurce ta iya yin ta magana. Ni ma ban sani ba. Baki sani ba shine kika buɗe baki na kina rera kuka? Hararar Amale, me ya faru? Sun koyar da kanta tana wasa da yatsan hannunta. Ba magana nake miki ba? Hamma Sadauki, na bai aiki a gidan Sajiya. Me ya sanya? Yaron su Latif shine yake nema ya yi min fyaɗe, shine na yanka shi da kwalba na fito da gudu. Shine a garin gudu mota ya buge ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da yake maimaitawa. Kwantar da hankalinki, akwai Allah, kin ji ko? Gyaɗa kai ta Amurshi ta riƙe ta suka shiga ɗakin su. Shi kuma ya riƙo hannun Zan suka tafi ɗakin shi. Abin duniya ya taru ya mishi yawa. Dama shi ba da son shi take zuwa aikin ba. Halin da suke ciki ya sanya shi ya bata ta je nema musu abinci, amma ya zama dole yanzu ya fita da kanshi ya nema musu. Zan ya riƙo hannun cikin maganar shi da baya fita ce, amma ka ce umma na ta daina cuta. Daga shi ya ɗaura shi a cinyar shi, ya ciro wani sweet daga aljihun shi ya ɓare ya ce, ba kuka take ba, sha sweet ko? Bude baki ya karɓa ya ce, yauwa, good boy. Hankalin shi a tashi, amma ya kamata ya rinka controlling kanshi domin yana namiji bai dace ya nuna musu tsoro kuma kamancin hakan ba. Ya zama dole ya zama yadda yake a sadaukin shi. Ki haƙuri Amal, tun da Allah ya kuɓutar da ke, ai sai mu gode mishi, ba wai mu tsaya muna kuka ba. Amir ta faɗa lokacin da take zuba mata abinci da ta tanada mata tun ɗazun. Karɓar plate ɗin abincin ta tace, na gode Amrish, ku ƙara haƙuri da ni, insha Allah sai na sa ku farin ciki. Zama Amrish ta a gefenta ta dafa kafaɗarta. Amal, ki daina cewa mu yi haƙuri da ke, idan kina faɗa haka sai na ga kamar baki ɗauke mu yan uwa ba kamar yadda muka ɗauke ki ba. Ku yan uwana ne Amrish, a kwanakin nan tana mugun kewan mahaifinta. Haka ne ma yasa da dare take zuwa toilet ta yi kukan ta iya son ranta. Ki daina yawan tunani Amal, dukkaninmu nan ba mu da iyaye, gara ke ma kin san danginki. Amma ni da Hamma Sadauki fa ba mu san kowa ba sai inna da baba wanda suka riƙe mu da amana. Magana aiki kuma insha Allah zaki samu wanda ya fi wannan da yadda Allah. To Allah ya yarda Amrish. Amin, amma fa kin iya girki ke ma. Kin je da shinkafar nan ta yi daɗi kuwa? A'a, kin ga ban san zolaya. Kawai dai kice bai yi daɗi ba. Amma Sadauki ma yana jin shi yana ce na tsaki. Shiru kawai ne mishi. Ina san idan ne magana yanzu zan ci na jaki. Dariya kawai ta. Umma, bani madara. Kallon shi ta gani yadda yake murmurewa yana ƙara yin ƙiba, ga jikin shi so masha Allah. Cikin idanun shi brown kamar na 'yan turawa, riƙo shi ta janyo shi jikinta. Zain baby, madara da daddaren nan ka bari gobe da safe sai ka sha tea da shi ba. Ta faɗa haka ne don ta san babu madara. Murza ido ya fara yana taɓe baki alamar zai fara kuka. Yi haƙuri mai Zain, madara ko? To kai bacci zan baka kaji. Kwanciya a ƙasa yana murza ido, bai daɗe ba bacci ya ɗauke shi. Kan bed ta kai shi, Allah ya taimake ni ya bacci. Ai Allah ne ya sa ya bari ni ya kuka, da sai ya cika mu da ihu. Amma Sadauki ma ya zo ya ƙara mana da nashi masifa. Gaskiya kam, ta faɗa tana lulluɓa da bargon kan bed ɗin. Big Mom wannan kenan. Big Mom, ya kamata ki wa Bro Bill magana ya kai mu yawon shaƙatawa. Lafiya so ta yadda zaman gida. Nadia kwance a three seater tana latsa waya tana magana. Wando daidai gwiwa ne a jikinta, sai wani vest babu dan kwali a kanta. Gaskiya da kam Big Mom, ni fa tun da na zo garin nan ban yi saurayi ba saboda rashin fita. We have to go out and chill. Asiya ma ta zancen kanta akan cinyar amma tana kallon bidiyo a wayarta. Kusan brother ɗinku ne sai a hankali. Aiki ya fi mai da hankalin shi akai, amma gobe zan sa shi ya fita da ku. Kun ga gobe ai Nur suna weekend. Nur ce ta turo ƙofa ta shigo. Wurgi ta da jakar school ɗinta, sannan ta kwaɓe ƙaramin hijabin ta kwanta a ƙasa. Sanyin tiles yana ratsa ta. Lafiya mama na? Ammi, yau na gaji a school wallahi, direba bai zo da wuri ba. Sannu, tashi to ki je ki sa abinci ki ci ko? No, na ci snacks, is okay. Kallon su Nadiya ta wanda ko kallon ta basi ba, suna latsa wayar su. Sannun ku, Asiya ce kawai ta amsa da yawwa. Ta fi kowa sanin halin su, girman kai da kuma raini a jinin su yake. Ga yanga da kallon banza, su kam kuɗi ya buɗe musu ido, amma ina twins? Ammi, ina twins? Suna ɗakin suna wasa. Kisa yanzu sun falle, ba sa son baccin rana. Tashi ta tana dariya ta ce, bari na je na duba su mu yi wasa. Hawa sama ta da gudu, Nadiya ce ta ɗago ta kalle ta. Tsaki ta ja kaɗan ta ce, Big Mom, Nur fa ta girma. Dariya kawai amma wannan kenan. Yau ta shirya tsaf domin zuwa neman wanda ya san wannan mai suna Mr. Bibi din. Wallahi tunda abin ya faru bata ƙara yin bacci ba. Kullum cikin tunani take, ba ta da buri kamar ta ga ta san komai akan shi. Ɓoye wasu saurauki ta ce za ta je siyan maganin ciwon kai. Amrish ta kai ta raka ta, amma ta ce ta bari kawai, ba za ta daɗe ba, yanzu za ta dawo. Farin hijabin jikinta dogo ne har ƙasa. Ta ciki kuma riga da skirt ne na kanti. Flat shoe ta saka baki wanda ta siya musu iri ɗaya da Amrish. Sai dai na Amrish ɗin pink ne. A hankali ta zame ɗan dan ba ta son Zane ya ganta ya ce sai ya bi ta. Sai da ta fita ƙofa kafin ta fara tunanin ta ina za ta fara neman shi. Gashi garin Abuja ba kula mutum suke ba. Kana tambayar su ma sai su maka shiru. Ji kamar kawai ta koma gida. A'a Amal, bai kamata ki koma gida ba. Kin mai da cewa yanzu ke ɗin zuciyar maza ne a jikinki. Kin manta cewar kin zama mara tsoro yanzu. Ya kamata ki je ki gwada sa'an neman shi ko da a ina ne. A zuciyarta take magana, na hankali ta ce, Mr. Bibi, insha Allah sai na nemo information akan ka yau ɗin nan. Tafiya ta fara tana bin hanyar da zai sada ta da bakin titi. Tsaye da taxi ta yi ta shiga ba tare da ta faɗa mishi inda zai kai ta ba. Sai suka fara tafiya ya ce, Hajiya, ina zan kai ki? Malam, ka kai ni inda zan iya tambaya a bani amsa a garin nan, na rasa wani irin mutane nake ciki. Babu alaƙa tsakanin maƙoci da maƙoci, ba sa amsa tambaya idan an yi musu. Kowa harkar gaban shi kawai yake. Dariya yayi, Hajiya, to ni ai ban san inda zan kai ki amsa miki tambaya ba. Sai dai na kai ki kasuwa, maybe a can ki samu a amsa miki. Babu damuwa, kai ni can din. Kasuwa ya kai ta Amal, sai kallon cikin mutane take, ta rasa ina za ta fara tambaya. Allah ya taimaka da kuɗi a wurin ta, wani shago ta ƙarasa wanda yake cike da kayan trader. Sallama ta, ganin mutanen da yawa ya sa ta koma gefe ta zauna. Sai da ya sallama kowa ya ce, Hajiya, me zan baki? Madarar yara, ta faɗa tana tasowa. A cikin leda ya sa mata, ta biya shi kuɗin, sai da ta je bakin ƙofa ta dawo. Ta ce, Malam, dala ina da tambaya. Allah ya sa na sani. Dala wane ne Mr. Bibi? Mr. Bibi wani matashin mai kuɗi ne, sunan shi Nabil Muhammad mai lafiya. Mutane ke kiran shi da Bibi, wato Billionaire Bill. Na gode sosai, amma kada na cika ka da tambaya, menene aikin shi? Suna sarrafa sugar company. Company ɗin sugar suke da shi. Baiwa Allah, ma me yasa kike wannan tambayar? Babu komai, na gode da amsa kawai. Matata tana jin daɗi a cikin zuciyarta, yanzu ta ɗan fahimci wani abu akan shi, ko ba komai za ta iya sanarwa Sadauki. Amma ta fito ta gane inda yake. Yanzu ta kuma shiga domin ta tafi gida, wannan karan da mutane a ciki. Gaishe su sannan ta zauna a gefen wani matashi suka fara tafiya. Jarida ta ga yana karantawa. Ita abin yana burge ta, sai dai ba ta da lokacin karantawa. Dan ajiyewa yana amsa kiran da yake shigowa a wayar shi. Za ta kalla jarida ta yi kamar gizo idan ta yake mata. Hoton shi ta gani ƙuru-ƙuru, ya sa baƙin glass, jikin shi sanye da suit red color. Hannu ta sa ta ɗauki jarida ba tare ta tambayi izinin mai shi ba. Karanta ta fara yi, Biography ɗin shi ne da kuma inda kamfani ɗin yake da kuma anguwar da yake ta gani. Har ta ajiye ta ga sun sa number a ƙasa domin masu neman aiki. Da sauri ta ce, "Direba, a taimake ni da biro da takarda idan akwai." Miƙo mata aka yi, da sauri ta yagi takarda ta kwafi number ɗin nan sannan ta ajiye mishi. Kallonta yake domin da jimawa ya gama wayar da yake. "Baiwa Allah, me zaki da number ɗin kamfani na Mr. Bibi?" "Kai haƙuri, na ɗauka ba da izinin ka ba. Wallahi ina da dalili shi ya sanya." Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.